Da fitowa, Hajiya.
Yawa, sannu. Me ke tafe da ku ne?
Na zo ne mu yi magana ta fahimta ni da ke akan wannan baiwar Allah.
To ita din wannan kuma wace ce?
Hajiya, ke san wace ce ita. Domin ba yau ne ganin ki na farko da ke da ita ba.
Ai bai zama lallai na taɓa ganin mutum ba a rayuwa in na sake ganin shi in gane shi.
Hajiya, ke babba ce, domin kina da hankali da tunani. Kar ki bari sheɗan ya yi tasiri a kanki wajen hana ki fahimtar gaskiya. Hajiya, wannan kin santa kuma kin san komai a kanta. Kin san abin da ke tsakaninta da ɗanki Safras.
Kin ga, ba dogon zance nake so ba. Kawai ki faɗa min takamaiman me ya kawo ku.
Hajiya, cikin da ɗanki ya mata, ga jaririn kuma mun zo da shi.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari. Safras ba shi ya mata ciki ba. Kuma idan ku ci gaba da ririta wannan magana, zan wulaƙanta ku a garin nan. Kun san ina da kuɗi, kuma zan yi ƙarar ku in sa a wulaƙanta ku, ba yadda za ku yi da ni. Kun san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Haba Hajiya, mutuncin ɗanki kawai za ki iya karewa? Ba za ki iya kare 'ya'yan wa'yansu ba? Hajiya, inda kike jin zafi idan an taɓa mutuncin ɗanki, haka wa'yansu iyayen suke jin zafi idan an taɓa mutuncin 'ya'yansu. Wannan yarinya ɗanki ne ya sa ta cikin bala'in da take ciki. Iyaye da 'yan uwa suka guje ta. Hajiya, yanzu wannan abun ko ke ma baya damunki? Haba Hajiya, Hajiya, abin bai dame ki ba? Sai dai kawai kina magana akan mutuncin ɗanki?
Ita ta wulaƙanta kanta, ba ɗana Safras ba. Yarinyar ta gama yawon dandi, ta je tayo ciki, sai ku zo ku nema ku liƙa ɗana, to ba zai yiwu ba.
Hajiya, ki daina aibata ni, saboda ni ban taɓa yawon dandi ba. Wannan yaron jinin Safras ne.
Ƙarya kike yi! Safras ba shi ya miki ciki ba. Kuma wannan ɗin ba za mu karɓa ba. Idan kuna da ƙarfi, ku kai ni kotu.
Hajiya, babu kotun da za mu je, amma ina jiye miki. Wallahi, wata rana da ke da ɗanki sai kun yi nadaman abin da kuka aikata akan wannan 'yar. Hajiya, mun bar ki a kotun Allah. Ki yi haƙuri. Allah zai bi miki kadinki. Sai kun yi da kun sani.
To menene a ciki? Ki aure shi mana tunda kuna son junanku.
In aure shi?
Eh.
Kin san Safras ba mutumin kirki ba ne ba. Ina gudun aure shi daga baya zo ya wulaƙanta ni.
To amma dai kin san ke da shekara ta san karne ko? Ya san halin ki, kin san nashi. Kin san dai ba zai miki wannan abun ba ko?
Haba yaya Habu, ya zaka shigo mana gida ba sallama?
Sallama? To ban yi niyya ba, ko dole ne?
Allah ya baka haƙuri.
Wai ke wai har yanzu kina tare da wannan bugaggen?
Ya na iya. Ya riga ya zame man ƙarfen ƙafa.
Amma dai Safras bai san kuna tare da shi ba ko?
Can ne mashi yayana ne.
To kada yake bari ya san cewa zaman daduro kuke.
Tabdija. Aiko na rantsi da girman Allah da a ce ta yi sake hannunta ya taɓa kan fuskan ki ko, na rantsi da girman Allah ta ga rashin mutunci, domin ba wanda isa wasa da mutuntakan ki ina kallo. Tabdijan, wallahi tallahi mama, zan iya aikata komai akan mutuncin ki a rayuwa.
Ai da matan farko sai da na ce mata kar mu je, saboda na san wannan matan ba ta da mutunci ko kaɗan.
Ta aiko ya ta ga rashin mutunci, ba cewa ta yi a karanta ba. To ni zan kai ta kotu in yi karanta, sai in ga da me take takama, me gadaranta.
Ba za mu kai ta kotu ba. Idan muka yi haka, tankar mun watsar da mutuncin wannan yarinyar ne a idon jama'a.
Wanda bai san da hakan ba ma zai sani. Ba za mu kai ta kotu ba.
To shikenan mama, yanzu ido za mu zira muna kallon ta, kenan ba za mu iya kwatan mata hakkinta ba?
Allah zai kwato mata. Insha Allah.
To shikenan, a bar wa Allah, Allah zai kwatan mata. Amma mama, ɗan da ta haifa ba, ai ɗan su ne, wa zai kula da shi?
Kai za ka kula da shi. Domin kai za ka ɗauki ɗawainiyan yaron. Sunanka ma za a sa.
Saima, wallahi mun yi wasa da damar mu wajen yawon bariki, shi yasa gaba ɗaya mutanen arziki ba sa kusantar mu da aure.
Saima! Ke Saima!
Wai lafiya kake min irin wannan kira?
Ke na fuskanci wani sabon rena hankali kike ji da shi kwana biyun nan. In ban da rena hankali, tun ɗazu na zo ina jiran ki amma ba za ki zo ki same ni ba.
Ba ka iya haƙuri baka ga baƙuwa nai ba?
Ina ruwana da ita?
Kin ga Saima, bari na tafi in ya so ma ƙarasa maganan ko?
Munafukar banza, munafukar wofi. Kin zo kin sa ta a gaba sai gulman mutane kuke.
Kai Habu, ka mai da hankalinka da ni, ka san ba mutunci ne da ni ba. Ba abun kunya ba ne in tuɓe wallahi mu ba hamata iska.
Ki yi haƙuri ki tafi hinji, ba a hayyacin shi yake ba, a bige yake.
To ni zai gaya buguwa?
Ya haƙuri mai.
Ke kuma kin ga malama, shige mu je ɗaki.
Kai Abu, bari ka ji in gaya maka. Ɗazu ma ƙyale ka ne saboda Safiya, yanzu idan kai mun zan tattaka ka ne.
Shige mu je.
Duk wani abin da yake shirin faruwa, duk kai ne sanadi. Da baka kula yarinyar nan ba, da ba su kulla maka wannan sharrin na cewa kai kai mata ciki ba.
Momi, mutanen nan fa wallahi sharri suke nema na da shi. Kuma ke ma shaida ce, kin san bana yawon banza.
Sanin halinka shi yasa nake amincewa da maganar su. Tunda nake da kai baka taba fita da gidan nan ka kwana a waje ba. Sannan kuma bana ganin ka da banzayen abokai.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Tunda har a matsayinki na mahaifiyata kika yadda da haka, wallahi na gode wa Allah.
Ina magana yarinyar da muka yi da kai, me ake ciki?
Na gaya mata momi, amma sai yanzu ta ce mahaifin nata baya nan yayi tafiya. To yana dawowa za ta sanar da ni sai na gaya miki sai a tura.
To Allah ya da shi lafiya, amma dan Allah ka dinga kiyayewa, haka dai yanayin rayuwar da take.
Amin momi.
Amma ina so daga yanzu ka dinga kiyayewa, saboda kaga idanun jama'a kanmu yake saboda hassada.
Momi, to ya za su yi da mu? Ai mu Allah ne ya yi mu haka, kuma shi ya ba mu arzikin da muke da shi. Wallahi ba yanda za su yi da mu.
Wannan gaskiya ne my son, ba yadda za su yi da mu.
Gaskiya ne momi.
Ni halkin danne zuciya da ƙarfi ko duniya da zafi ba ta kai zafi na rai ba.
Hajiya ta kunno min wuta akan maganan aure. Ta ce lalle tana so ta yi magana da iyayenki akan maganan aurenmu.
Na shiga uku. Safras, lokacin rabuwanmu ya zo.
Kamar ya kin shiga uku? Ban gane ba.
Safras, ka san na gaya ma ni marainiya ce, ba ni da kowa.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri, ishiru.
Mama,
Mahaifina yana cikin wani hali. Ba ki ga yadda ya zama ba, ki ga yadda ya lalace ba, duk ya fita daga cikin hayyacin shi.
Tabbas ba wani abu ne ya mai da mahaifinki haka ba, sai damuwa da tunani, don har yanzu hankalinsa yana kanki.
Mami, kina nufin kenan har yanzu yana tunani na?
Ƙwarai kuwa, ai soyayya ba ƙarya ba ce, musamman ma ta ɗa da mahaifi.
To amma me yasa lokacin da yayi Samir ya je gurin shi ya ki sauraron sa?
Wannan ɓacin rai ne ya sa haka. Ina da yaƙinin wata rana zai neme ki duk inda kike.
Sai wata rana kuma.
Ƙwarai.
Ba sai wata rana ba. Ni da kaina zan je neman shi.
Kenan. Allah ya kyauta. Ya isa, to share idon.
Kaina ne ya kulle Saima, kuma a wannan lokacin zan iya aikata komai saboda ina tsoron na gaya mata akasin abin da zai sa ta ƙi yadda da ke ko kuma ta ƙi yadda da mu'amalar aure tsakanina da ke. Kin san yadda nake son ki.
To yanzu me ya mafita? Saboda ka san ban da gurin da ya wuce in zama matarka. Ban san in rasa ka, Safras.
Akwai mafita Saima. Kin san ba na bari kaina ya kulle, kuma kin sani.
To ina jin ka, faɗa min meye mafita.
Hajiya ba ta san Alhaji Hamza ba. Kin ga yanzu kenan zan yi amfani da kuɗi wajen siya miki sabon wani mahaifi. Kuma ko idan aka yi haka babu abin da zai faru, dole za ta yarda da abin da na zo mata da shi.
Kai maye ne Safras, kanka baya taɓa kullewa, shi yasa nake ji da kai.
Na dawo gare ka ya mahaifina. Ka gafarci ni, ka dube ni da idon rahama. Don Allah ka yafe mini abin da na yi. Na tuba, ba zan ƙara ba.
Ki daina kuka ne hal, dan ni kaina han zuciya ta cike take da nadamar abin da na yi miki. Amma dai babban farin ciki na da kika dawo gare ni.
Yanzu Abba ka yafe mini? Za ka bar ni in ci gaba da zama da kai a cikin gidan nan kenan?
Kwarai kuwa da gaske, saboda haka zan ci gaba da kula da ke yadda ya kamata.
Na gode Abba.
Ki je ki shiga ɗaki da yaron.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya.
Wai Allah sai kashe min nana.
Ni halkin danne zuciya da ƙarfi ko duniya da zafi ba ta kai zafi na rai ba. Duniya usulin ta kewaye kai nesa ka ganta zagaye. Shi so kan sa zubar hawaye, tilas ‘ya'ya ku biyar iyaye. Mai haƙuri kuma sai ya janye. Allah shi ne ɗai mai